ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
الشهود.
Wanda yake bayani akan shaidu.
قال الله تعالى:
Ubangiji madaukin sarki ya ce:
واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا.
Allah madaukin sarki yake cewa akan lamarin shaidu, ku kafa shaidu, wato ku sanya shaidu mutum biyu daga mazajenku. Duka sanda abin da ya kama wanda za a yi shaida a kansa, to sai a samu shaidu guda biyu daga mazaje. Wanda idan ba a samu mazajen nan ba, to sai a sami, wato in namiji ne aka samu guda ɗaya, to mace biyu ta zama ita ce a gurbin namiji guda ɗaya. Wato sai a sami namiji ɗaya sannan mata guda biyu. Matan nan guda biyu su za su zama a gurbin namiji guda ɗaya daga waɗanda kuke yadda da su da kuma shaidar nan tasu. Idan kun samu mata guda biyu sun zama za su yi shaida, hikimar saka mata guda biyu, saboda mata biyu a wajen shaida su ne za su yi daidai da shaidar namiji guda ɗaya, saboda hankalin namiji ya ɗaran mana mace. Mataye su mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa nawaqisul huzuzi wa nawaqisul aqli wa nawaqisul shuhudi. Masu tauyayyen rabo ne mata, masu tauyayyen hankali ne, sannan masu tauyayyen addini ne. Saboda haka shaidan namiji guda ɗaya ita za ta daidai da shaidan mace guda biyu. To a wajen tauyewar hankalin nan nasu shine Allah yake cewa subhanahu ta'ala, hikimar a sa mace biyu shine idan za su ba da shaida kan wata mas'ala guda ɗaya, to idan wato ɗaya ta manta wani abu, ɗaya sai da tana mata. Zakirar su ba za ta zama daidai da zakirar namiji ba. Idan ta manta wani abu a cikin shaidar da za ta bayar, to ɗaya sai da tana mata. Kuma kada shaidu da aka kira su akan su da shaida, in dai sun san abin da za su ba da shaida na akan sa, to kar su ƙi ba da shaidar in an nemi haka daga gare su. To shi kuma cewa sai an sami shaidu guda biyu su ne za su zama su ba da shaida. To lallai a ce sai sun kai guda biyun nan ya tabbata a cikin manya-manyan al'amura. Misali kamar abin da ya shafi harkar saki. To harkar saki ba za a yi su da shaida ɗaya ba, sai in shaidun sun kai guda biyu. Haka abin da ya danganci harkar misalin kamar ‘yantawa, bawan da ya da'awa cewa shugabansa ya ‘yanta shi, ko matar da ta yi da'awa cewa shugabanta ya ‘yanta ta, to a nan ba za a yi su da shaida mutum ɗaya ba, sai sun kai biyu. Haka abin da ya shafi kamar wasiya, a yayin da ya zama wato wani ya da'awa cewa dukiya kaza ta wane ya yi wasiya da ita, to wannan tsaye da shaida da tabbatar da shaida ta kan abin da ya shafi wasiya, shi ma ba a yin sa da shaida ɗaya, sai ya kai guda biyu. Amma akwai abubuwan da in an sami shaida ɗaya ma ya wadatar. Eh, haka daga cikin abin da zai sai zama sai an samu shaidu guda biyu shine misalin kamar ɗaura aure. Shi ma ɗaurin aure ba za a yi shi da shaida ɗaya ba, sai sun kai biyu. Ana ji ko? Akwai abubuwan da an yadda a iya yin amfani da shaida da bai kai ɗaya ba, wasu kuma dole sai sun kai biyu. Eh, wani kuma za a yi amfani da shaida ɗaya, kamar abin da muka ba da misali da shi.
عن ابن عباس.
Bayan da za a yi bawa ya zo ce shugabansa ya yanta shi, a ce to ina shaida ka, ce ga shaidarsa ƙwaya ɗaya, to ba za ta yi amfani a nan ba, sai ta zama biyu. Eh.
عن ابن عباس رضي الله عنهما.
Abdullahi bin Abbasin an samu daga gare shi, Allah ya ƙara masa yadda.
أن رسول الله صلى الله.
Yace lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zartar da hukunci wato da shaida guda ɗaya da kuma rantsuwa ɗaya. Shaida ɗaya da rantsuwa ɗaya. Ma'ana inda ake neman shaida biyu, to idan ba a samu shaida biyun ba sai ɗaya aka samu, to in an shaida ɗayan ya ba da shaida, to sai a ƙara da rantsuwa. To rantsuwa sai ta iya zama a matsayin shaida guda ɗaya.
عن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه.
An samu daga Zaidu ɗan Hadiju al-Juhani, Allah ya ƙara masa yadda.
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Shi kuma ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
ألا أخبركم بخير الشهداء؟
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, shin bana ba ku labari da mafi alkhairin shaida ba?
الذي يأتي بشهادته قبل أن يسألها.
Shi ne wanda yake zuwa da shaidarsa kafin a tambaye shi. Mafi alkhairin shaida, wanda ya zama ya san wani abu na daga shaida kuma watakila ba a san ya sani ba, to kuma da ya ga haƙi yana nema ya saraya saboda rashin shaida, sai ta a ni na sani, na san yadda aka yi, gashi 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 gashi. Han ba ku misali a nan. Mutum ne wato aka ɗauke masa mota. Da aka ɗauke masa motar nan, wato bai san wanda ya ɗauka ba. To an zo a kotu ana ya kai ƙara cewa an ɗauke masa mota. Sai ya zama ga wanda, wato ga wanda ya ɗauki motar nan, amma kuma an rasa wanda ya ga sanda ya ɗauka. To sai ya zama shi yana jin wannan ƙadiyya, yana jin abin da ake tattaunawa, an sace mota, kuma ga mota an kama ta sata, ga wanda ya ɗauka, amma an rasa shi da ya gan shi shi ya ɗauki motar. Ashe shi ba a sani ba, yana kan bene ina kallon sanda ya zo buɗe motar nan ya sata. Sai ya je ce, ni ko na zan maka shaida, na ga sanda ya saci motar nan, na gani da ido na, na gani, ba wanda ya ban labari ba. To wannan sunan sahiru shahidin a gurin Allah, mafi alkhairin shaida. Ya zo ya ba da shaida a lokacin da ake buƙatar ta, ba a san yana da shaida ba, amma shi ya san ya ga abin da ya gani, ya zo ya tabbatar da shi da ne ba da ita. To wannan a gurin Allah sunan sahiru shahidi. Eh, mafi alkhairin mai shaida. Ka ba da shaida sanda ake matsananciyar buƙatar ta, a lokacin da ba wanda yake da wannan shaida sai kai. Eh.
رواهما الخمسة إلا البخاري.
Tun ba a tambaye shi bai ba da shaida kuma. Eh, ni zan maka shaida, na ga sanda ya zo ɗauki mutanen taka, lokaci kaza, ƙarfe kaza, daidai kaza, ya zo ya sa mukulli kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, sai je ya faɗa. Tun ma ba a tambaye shi ba. Eh. To wannan hadisi marwata biyar suka rawaito shi banda al-Imam al-Bukhari.
عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهم.
Shi ko wannan an same shi daga Amru ɗan Shu'aibu, kamar da shi kuma ya samo shi daga mahaifinsa, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce:
أن النبي صلى الله عليه وسلم رد شهادة الخائن والخائنة.
Yake lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mayar da shaidar wato mai ha'inci namiji da mai ha'inci mace. Sun ba da shaida, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙi karɓar shaidar tasu, ya mai da wannan shaida tasu. Saboda haka ashe kenan in ha'ini wanda ya shuhura da cewa mutum ne shi mai ha'inci, ko wata mace wadda ta yi shuhura da cewa an san cewa mai ha'inci ce a cikin al'amuranta, to in ta ba da shaida, ko da an ji shaidar, alƙali yana iya mai da wannan shaida, ce ba zai karɓa ba, saboda ha'ini ne shi ko kuma ha'ina ce ita. Saboda an yi irin wannan, manzo Allah ya mai da shaidar.
وذي الجمر على أخيه.
Haka kuma ma'abocin gaba da ƙullin gaba ga ɗan uwansa, shi ma wato wanda yake zama tsakaninka da shi kowa ya san magauci ne naka, gaba yake maka kariras. Shikenan sai aka je sai aka zartar maka da wani hukunci a kotu da shaidar wannan maƙiyin naka, kowa ya san maƙiyinka ne. To saboda haka kana da damar ka je ka ce da alƙali, to ai Algata malam, wannan shaida da aka zartar mun da aka tabbatar da ita a kaina, har aka zartar mun da hukunci ta kanta, to wanda ya shaida na maƙiyina ne, kowa ya san maƙiyina ne. To yana faɗar haka, alƙali bincika ya ji, eh, lalle wannan ya ƙullaci gaba da wani, to za a tashi wannan hukuncin. Eh, sai a warware wannan hukuncin, ba za a karɓi wannan shaida ba. Ya ba da shaida an zartar maka, ka ga alƙali, algata malam, wani ai maƙiyina ne, ya zai shaida a kai na a karɓa? To da an bincika an ji haka ne, sai a mai da wannan shaidar, sai a warware ta.
ورد شهادة الخائن إلى أهل البيت.
Haka nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mayar da shaidar mai hidimar gida ga mabota, wato wanda yake ɗan hidima ne a cikin gidan, kuma zai ba da shaida akan masu gidan, to wannan shaida a mai da ita. Ya za a yi wanda ya zama hadimin gida, kullum kuna tare da shi, shi ne mai shara, shi ne mai wanke-wanke, ku ne komai nasa a cikin gidan. To kuma na bai faru a cikin zai ba da shaida a kan waɗannan wanda yake hidiman nan, haka ba za ta yiwu ba. Saboda haka Annabi sallama da aka yi ba da shaidar, aka gane cewa shi wannan da ya ba da shaidar nan mai hidimar masu wannan gidan ne, a cikin gidan nan mai hidima ne a cikin gidan, ya je ba da shaida kuma dan a tabbatar da wani abu, to kaga za a yi mai da wannan shaida tasa. Eh, ma'ana hadiminka mai maka hidima ne, komai naka shine, ya saba da kai, ka saba da shi, kuma ya je ba da shaida akan tabbatar maka da wani abu, to wannan shaida ba za ta tabbata ba, saboda akwai sabo tsakanin. Daidai take da shaidar da ɗa zai wa mahaifinsa. Ɗa ya je wa mahaifinsa shaida, ina ji yana kallo, ya tabbatar da shaidar za ta cutar da mahaifinsa, zai yi? Kada ya zama ɗa ko mahaifi ko hadiminka ko hadiminka, waɗannan guda uku kar sama daga cikinsu.
وأجازها لغيرهم.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da shaida ga wani waɗannan da aka ambata.
وفي رواية.
Ta riwaya.
لا تجوز شهادة خائن ولا خائنة.
Shaidar maha'inci namiji ko kuma maha'inciya mace ba ta halatta. Wanda ya shuhura da an san ha'ini ne, wato mai ha'inci ne, kowa ya san shi da wannan baƙin halin, ko kuma kowa ya santa, to wannan ba za a ce kuma ana kiransa ya zo ya ba da shaida ko ta ba da shaida ba. Shi sa ake cewa, Hausa yake cewa ba a san sharrin mutum ya yi gaba. Mutum ya zama mummunan labarinsa shi kowa ya sani, to kaga ya riga ya lalata rayuwarsa.
ولا زان ولا زانية.
Hakanan mazinaci da mazinaciya, wanda ya shuhura da cewa shi mazinaci ne, to ba a karɓar shaidarsa. Wadda ta yi shuhura da cewa mazinaciya ce, ita ma ba a karɓar shaidarta. Saboda me? Saboda wanda ya zama ya ɗora wa kansa irin wannan muguwar sifar, wannan kaba'ir zunubi, ya zama ya yi shuhura da ya sifanto da ita, ko namiji ko mace, to inda yake wannan ha'incin a wato haƙƙin Allah, to min babu aula ya wannan ha'incin kuma haƙƙin mutane. Ko mazinaciya ko mazinaci wanda ya zama ya shuhura da wannan mummunan aikin, babu tsoron Allah, ba tunani a cikinsa, ta ya kuma ba zai ha'inci wani ba? Saboda haka aka ce ba za a karɓi shaidarsa ba.
رواه أبو داود والترمذي.
Eh, Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito wannan hadisi.
ولأبي داود.
Sai dai kuma an samu cewa fa idan sun tuba, tabbataccen tuba, mazinaci ya tuba, tuban da ya zama ana ganin ya zama kyakkyawan tuba, ko mazinaciya ta tuba, tuban da ana ganin ya zama kyakkyawan tuba, alal aƙalli an samu shekara guda bai aikata wannan mummunan aikin ba, ko bata aikata wannan mummunan aikin ba, to in dai an yi irin wannan tuban, akwai yiwuwar kuma za a iya karɓar shi da su. Eh, saboda ainihin hukuncin da Allah ya yi subhanahu wata'ala a kansu da cewa la taqbalu lahum shahadata abadan wa la yakumul fasiquna, wato sai ci illal ladina tabu, Sai maza ya ɗaure mazinaci da mazinaciya, kada a karɓi shaidar su, sai illal ladina tabu, sai dai wanda ya zama sun maza maza sun tuba, sun risana ga Allah subhanahu wataala. Ba shi kenan ba a kulle musu ƙofa gaba ɗaya. Eh.
ولأبي داود.
Har yau an samu daga Imam Abu Dawuda.
لا تجوز شهادة بدوي على صاحب قرية.
Eh, shaidar wato wanda yake badawi, mutumin ƙauye, ga wanda yake ɗan mazaunin alƙarya, shi ba za ta halatta ba. Shi da ɗan ƙauye fitik da wanda yake kuma a cikin alƙarya yake, to shi ma ba za ta tabbata ba.
نسأل الله التوفيق لما يحب ويرضى.
Muna roƙon Allah ya datar da mu zuwa abin da yake so kuma yake yarda da shi. Amin.
والله أعلم.
Wallahu alam. Mutum ya zama yarjewa kansa zai dinga ba da shaida ta ƙarya, ta ƙarya. Akwai waɗanda ya zama aikinsu ne irin wannan mugun aikin. Mutum zai je ya sassaƙo wani abu na son zuciyarsa, sai ce to ina so za ka je ka ba da shaida akan wannan abin da ya yi na son zuciya, a je a ba da shaida akan a tabbatar masa da haƙƙin da ba nasa ba. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana irin haɗarin da yake cikin haka. Kuma a sani shaidar zur, shaidar ƙarya tana cikin kaba'ir zunubi, tana daidai da irin su shan giya, su caca, su zina, tana daidai da kafaɗa da kafaɗa da su, saboda irin mummunan abin da yake cikinta. Na farko dai shaidar zur an san dai shaida zai ta ƙarya, ita kuma ƙarya an san hukuncinta. Ba abin da Allah ya tsana irin ƙarya. Ƙarya ce zai je ya tabbatar da ita. Sannan kuma a cikin shaidar zur akwai taimakon zalunci. Ka san mutum da za ka yi mai shaidar nan maƙaryaci ne, sannan kuma ka je ka yi masa shaida akan ƙarya, to ka taimaki zalunci kenan. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Sannan kuma shaidar zur tana taimako wajen yaɗa gaba da ƙiyayya. To kowanne a cikin wannan shi ma a karan kansa zai zama yana cin ka ba. Allah ya kiyashe mu.
عن خريم بن فاتك رضي الله عنه قال:
An samu daga Sayyidina Khuraim ibn Fatikin, Allah ya ƙara masa yadda, ya faɗa.
صلى النبي صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح.
Ce wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa sahabbai limancin sallar asuba.
فلما انصرف قام قائما.
Yayin da ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya idar da sallar nan ta asuba, to kuma sai ya juyo yana kallon masallatan, kansa yana gabas sanda ya yi limancin sallar. Da aka yi sallama kuma sai ya juyo kuma sai ya fuskanci mamu, to kuma sai ya miƙe tsaye don ya nuna girman abin da zai faɗa. Ba a zaune ya faɗa ba, sai da ya miƙe tsaye.
وقال: عدلت شهادة الزور بالإشراك بالله ثلاث مرات.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an daidaita shaidar zur da shirka da Allah har sau uku. Shaidar zur Allah ya daidaita ta da shirka har sau uku. Shirkar da Allah babu abin da ya tsana irinta, babu laifin da Allah baya gafara a kansa in ba shirka ba. Amma sai gashi kuma ya gwama shi, ya kwatanta shi da shaidar zur.
ثم قرأ: فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور حنفاء لله غير مشركين به.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗar haka, sai aka ji ya karanta wannan aya: fattanibu rijisa mil ausani, ku nisanci dauɗa daga bautar gumaka. An ga shirka kenan ko? Ku nisanci dauɗa daga bautar gumaka. Sannan me ce? Wacce ne ƙola zuri, sannan ku nisanci faɗin shaida ƙarya. Kaga kenan inda Annabi sallama sai ya ce Allah ya faɗi fattanibu rijisa mil ausani, bautar gumaka ai shirka kenan. Sai kuma ce wacce ne ƙola zuri, ku nisanci abin da yake shaida ƙarya.
Kun ga ake wato a nan kenan Allah ya haɗa shaidar zur da kuma bautar wani Allah. Hunafa'a lillahi ghayra mushrikina bi. Ku zamo masu zamowa kan addinin totar na Allah, kar ku zamo masu yin shirka da Ubangiji. To haɗarin shine irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya ambaci shirka kuma ya ambaci ƙaunar zuri.
رواه أبو داود والترمذي.
Limamu Abu Dawuda da Limamu Tirmidhi suka rawaito wannan. To kuma wannan ba yana nufin cewa Allah ya daidaita shaidar zur da shirka ba ne. Eh, ba ana nufin an daidaita su ba ne. A'a, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi haka ne don ya nuna mana haɗari da sharri na shaidar zur. Ba wai don shaidar zur tana daidai da yin shirka da Ubangiji ba. Don idan mutum mai hankali da an ce ga abin da manzon Allah yake faɗa sallallahu alaihi wasallam, ya yi sallah asuba kuma ya juyo ya kalli sahabbai har ya miƙe tsaye, sannan sai ke cewa to a sani fa Allah fa wato ya daidaita shaidar zur da kuma shirka, sannan ya ja wannan ayar. To duk mai hankali in yi wannan zai kauce, zai kauce ya samu kansa a cikin masu yin shaidar zur. Eh.
عن أبي بكرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Daga Abubakar ta Allah ya ƙara masa yadda, shi kuma ya samo mana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
ألا أخبركم بأكبر الكبائر؟
Ya ce shugaba ya ce bana ba ku labari da mafi girman kaba'ir zunubi ba, manya-manyan zunubai?
قالوا: بلى يا رسول الله.
Suka ce ya Rasulullahi, muna son waje ka sanar da mu menene abin da yake da cikin kaba'ir zunubi.
قال: الإشراك بالله.
Sai ce na farko shine shirka da Allah.
وعقوق الوالدين.
Na biyu kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da yake mafi girma daga cikin kaba'ir zunubi shine saba wa iyaye. Mutum ya saba wa mahaifansa. Shi saba wa iyaye shine abin da masana suke cewa an gwada, an gwada, an gwada, an gani. Da yawa mutum yakan labta laifuka tsakaninsa da Allah ko tsakaninsa da jama'a, amma Allah ya rufa masa asiri, ya ƙyale shi sai an je lahira ya kama shi, amma banda saba wa iyaye. Saba wa iyaye, duk mutumin da Allah ya jarrabe shi da saba wa iyayensa, to Allah baya barin sa ya bar duniya sai ya nuna masa sakamakon abin da ya tsoman taɓi kafin a je lahira. Mun samu wato wata hikaya mai ban tsoro, mai ban mamaki. An samu ɗan da ya zama tsakaninsa da mahaifinsa rainin da wulakancin hatta kai ga sai da yi kokowa da mahaifinsa, kuma har ya kada shi. Ana nan, ana nan, sai ya haifi ɗa. Ɗan nan nasa shi ma ya girma, ƙarfinsa ya kawo. Ana ji ko? Ƙarfinsa ya kawo, mahaifin nan nasa yana nan, kuma wannan kakan wanda mahaifin nasa ya kada shi, shi ma yana nan da ransa. Sai kawai ta sawwaru, sai kokowa ta kaure tsakanin wannan jikan da wannan ɗan, kuma ga kakan yana gefe. Ana ji? Kaka yana kallo, yana riƙe da abin da wani ɗan ya masa. To shi kuma ɗan wannan ɗan nasa sai gashi sai ya ɗaga shi da sama, sai ya damfara shi ƙar. Ce wannan hadisi ice shi da Sayyidina Abubakar ta ice wallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe yana maimaita wannan bayanin ba har sai da muka ji ina ma a ce manzo Allah ya shiru, saboda yawan maimaita bayanan da yake. Sai da muka gure ina ma ya shiru haka. Ina faɗar wannan wa'azi yana dukan zuciyarsu, kuma sai maimaitawa yake, sai maimaitawa yake, sai ina ma ya shiru. Ka san akwai bayanin da idan shugabanka yana yi za ka ji har gumi kake, yana dukan zuciyarka. To irin wannan ne.
رواه الشيخان والترمذي.
Al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito wannan da kuma al-Imam Tirmidhi.
وسئل النبي صلى الله
Kuma wata ran aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ce ya Rasulullahi, waɗanne mutane ne suka fi alkhairi a doron ƙasa? Waɗanne mutane ne wanda zama sun fi kowa sa'a, sun samu alkhairi wanda ya fi na kowa a cikin rayuwa?
قال قرني.
Sai ce wato mutanen da suka rayu a zamanin shekarun da nake rayu a cikinsu, shekara 100n nan da nake raye da ita a cikinta, to ba mutane wanda suka fi kowa kwashe alhairi irin wayannan mutanen. Eh, kun ga nan ma za mu ce kamar akwai abin da 'yan balaga suke ce masa usulubul hakimi. Tambayar da aka yi masa daban, amsa kuma da yake bayarwa daban. Usulubul hakimi kenan. A tambaye ka wani abu, in ka tashi ba da amsa sai ka ba da amsa da wani abin da ba wannan ɗin ba. Ayyun nasi khairun? Qala qarni. Waɗanne mutane ne suka fi alkhairi a cikin rayuwa? Sai a ɗauka cewa abin da za a ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi manzon Allah ya ce mutane kaza, mutane kaza, mutane kaza. Sai ce a kun tambaye ni wani mutane ne suka fi alkhairi? Sai ce a zamanin da na rayu a ciki shi ne ya fi alkhairi. Sai bai faɗi mutanen ba, sai ce a zamanin gaba ɗaya, zamanin da ya rayu a ciki shi ya fi kowane zamani alkhairi. An fahimta ko? Saboda me? Saboda irin haskensa, wato hasken annabci. Shi annabi sanda yake raye, wato wannan zamanin da yake rayuwa a cikinsa, yana da wata miza wadda wani zamani ba shi ba da ita. Saboda me? Saboda numfashin annabin da yake fita da hasken da yake sauka. Ko ba komai dai, saukowar wahayi, wahayi kullum sauka yake, haske yana saukowa daga sama zuwa annabin. Su kuma waɗanda suke raye da shi suna haskaka, suna ƙansasuwa da wannan hasken. Saboda haka ya zama sahabbai sun fi kowa, sun rayu da wannan zamani wanda ya zama wannan zamanin ya fi kowane zamani haske. Khairul quruni qarni, mafi alkhairin shekara ɗari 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 da suke kasancewa a duniya shine shekaru 100n da na yi rayuwa a cikinsu. Wannan shekaru 100n da manzo Allah ya rayu a cikinsu sun fi shekara 100n da Annabi Adam ya rayu a ciki, sun fi shekara 100n da Annabi Ibrahim ya rayu a ciki, sun fi shekara 100n da Annabi Musa ya rayu a ciki. Eh, saboda shi ne sarkin annabawa. Eh.
ثم الذين يلونهم.
Sannan ɗarin da take bin wadda take na rayu a cikinta, ƙarnin tabi'ai kenan.
ثم الذين يلونهم.
Sannan waɗanda suke bin waɗanda suke bin su, wato ƙarnin tabi'u tabi'i ne kenan. Shekara 100n sahabbai, shekara 100 a shekara 100n Annabi sallallahu alaihi da shi da sahabbai, sannan shekara 100 wato ta tabi'ai, sannan shekara 100 ta tabi'u tabi'ina. Su ne a jere guda uku. Wannan shekara ta 100 ta farko, kamar da na gaya muku, babu irinta, Allah bai irinta ba. Eh, a wannan shekarun ne Allah ya ƙera irin Sayyidina Abubakar, irin Sayyidina Umaru, wanda suke yawo mala'ika, wato shaidan yana tsoronsu. In suka biyo ta hanya, shaidan ya to ta hanya nan, in ya gansu sai ya kauce. Da in ya gansu, in ya haɗa hanya da su, narkewa zai. Irin Sayyidina Umaru kenan. Saboda haka duk irin rayuwar da sahabbai suka yi a wannan ƙarni, rayuwa ce ta karama, rayuwa ce ta haske. Duk wanda ka taɓa a cikinsu a cike yake da haske. Sayyidina Anas dan Maliku, Allah ya ƙara masa yadda, ɗaya daga cikin manyan hadimai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san me yake cewa? Ai abin da yake faɗa, ya ce da muke raye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna kallon sa yana kallon mu, muna kallon wannan tartsatsin haske da yake bulbula daga fuskarsa, muna zuƙa. Yanzu dai ku duba, da ya je a ce ya je Isra'i da Mirajin nan, an je An yi miraji da shi, an yi isra'i da shi, an yi miraji. Ya je makamin sun madana fatadalla. Ya kalli Allah, Allah ya kalle shi. Ya tsotso wannan hasken, ya tsotso wannan sirrin da ya dawo, su waye suka fara zuƙa idansa? Me yasa Annabi Musa da aka yi a daren Isra'i, in ya je ya dawo sai ya tare shi, mai Ubangijinka ya maka? Sai ce ya rage mun sallah kaza. Sai ce koma, wasalau tafifa inna ummataka la tadiqu zalika. Haka ya dinga me da manzon Allah sallama, in ya je ya karbo sauƙin, ce koma, ije ya dawo, ce ya rage mun biyar, ce koma, ba za su iya ba. An ce daga cikin sirrin wannan mamme da shi din da yake yi, akwai in manzon Allah ya je ya zuƙo hasken ganin ubangijin, shi ko sai ya zuƙa jikin manzon Allah, saboda shi ya nemi wannan bai samu ba. Arini an zura ilai qala lan tarani, ban ji ke dan gaci ba za a ganni ba a nan, ban shirya ma ganni a duniya ba. To amma su ma sahabban ya zama su ma sun sami irin wannan hasken, in ya ji ya gano sai ya zo sai su zuƙa a jikinsa. To saboda haka wannan hasken ya rayu tare da su, ya tasiri a jikinsu, har ta kai ga cewa wato sai na Anas dan Maliku, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ran da aka ce yau manzon Allah ya ƙaura ya koma ga Ubangiji, ce da muka yi jana'izar shugaba muka dawo muna wanke hannu, sai muka ji mazan wani daban kuma, sai muka ji mazan wani daban kamar ba mu ba. Abin da yake cewa ma na fadna la'aidi min dafni rasulillahi sallallahu alaihi wasallama hatta ankarna qulubana. Ma nafadna al-aidi min dafni rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hatta ankarna qulubana. Muna gama jana'izarsa, ba mu gama wanke hannaye ba, sai da muka ji zakatanmu duk irin abin da muka saba samu na hasken nan da nauyin imani da yake shiga cikin mu kowane lokaci, sai muka ji kuma babu shi. Sai muka ji anya kuwa zakatan nan namu su ne mako na jiya? To haka zamani yake. Saboda haka ta yaya za a kama sahabbai? Ta yana wani zai tar da su? To wannan shine abin da wannan hadisi yake nufi. Shigowarsa, lokacin da ya shigo Madinan nan, aka fita aka tare shi. Akwai da dama sahabban da suka tafi suna makafi, suka je tare a saniyatul wada'i, amma daga sannan manzo Allah ya bayyana, hasken nan ya bayyana, Allah sai ya buɗe idansu. Suka tafi taronsa suna makafi, suka dawo Madina suna masu gani, sallallahu alaihi wasallam. Allah ka cika mu da wannan haske. Amin.
ثم يجيء قوم تسبق شهادة أحدهم يمينه.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sannan wani zamani kuma yana tafe bayan, wato kenan hasken zai dinga disashewa a hankali. Ƙarnin farko ina cike da haske, ƙarni na biyu ina da haske amma bai kai na farko ba, ƙarni na uku ina cike da haske amma bai kai na biyu, bai kai na uku ba. To sannan na uku ya tafi. To sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana nan, ana nan, sannan wani ƙarni zai zo. Idan wannan ƙarnin ya zo, za a samu waɗansu mutane, yaya suke?
تسبق شهادة أحدهم يمينه.
Za ka ji shaida ɗayansu tana rigayar rantsuwarsa, shaida ɗayansu tana rigayar rantsuwarsa.
ويمينه شهادته.
Sannan kuma wato rantsuwarsa tana rigayar shaidarsa, saboda rashin tsoron Allah. Zai zo ce zai ba da shaida, wallahi billahi allazi la ilaha illallah, billahi allazi la ilaha illallah, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Can ko sai ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, billahi allazi la ilaha illallah. Anan ya fara gabatar da rantsuwa, sannan ya faɗi ƙarya, sannan kuma ya ƙarya, sannan ya kawo rantsuwa, saboda rashin tsoron Allah. Zamani yana tafe wanda kuma lalacewa za ta kai ga haka, kamar wannan halin da muke ciki yanzu.
Mutane inda za a samu abin duniya, in abin da ya fi ƙaryan mun akwai shi ma sai a yi.
رواه البخاري وأبو داود.
Al-Imam Bukhari da Imam Abu Dawud suka rawaito wannan hadisi.
والترمذي ولفظه.
Eh, da kuma da al-Imam Tirmidhi, shi kuma lafazinsa:
خير الناس قرني.
Mafi alkhairin zamani wanda mutane suka rayu a cikinsa shine shekara 100 wanda na rayu a cikinta.
ثم الذين يلونهم.
Sannan shekara 100 da take bin su.
ثم الذين يلونهم ثلاثة.
Sannan kuma da take bin su har uku. To kaga kuma idan kuka mutum ya duba tsai zai ga wato kuma wani hadisi ya sake fito mana. Eh? Faɗi shugaba alaihi salatu wassalam da yake cewa la yati zaman illa wallazi ba'dahu asharru minhu. Waɗannan zamanan, ƙarnin farko, ƙarni shari da gare shi. Wato duk bala'in da muke ciki a yau, wanda muke ciki a yau, to wanda zai zo gobe kuma ya fi na yau ɗin tsanani. Ko? Haka Allah ya tsara duniyar. Haka wannan musiba Allah ya jarraba al'umma da ita. Yanzu nan da an ɗauko tarihi, in ka ɗauko shekara 10 baya, nawa kake siyan buhun shinkafa? Nawa kake siyan buhun masara? Nawa kake siyan buhun siminti? Shekara 10 baya. Sai kuma ka ce to yanzu kuma yau nawa ake sai da shi? Sai ka ga wanne ne a sharru? Wancan zamanin shi ne mafi sharri ko yanzu? To haka abin yake. Sai neman luɗufi daga Ubangiji. Allah ka laɗafa mana.
ثم يجيء قوم من بعدهم يتسمنون ويحبون السمان.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sannan kuma wani zamani kuma zai zo, za ka ga mutane kuma wato suna son ƙiba. Eh, yatasammanuna, suna ƙaton timbi, sai ta zuba ƙiba, suna ƙaton timbi, suna son ƙiba. Yanzu ka je ka ga Turai, ƙasashen Turai, irin su America nan, irin su Ingila nan, duk mun je mun ga yadda irin wannan abubuwan da manzo Allah yake faɗa. Sai a nuna maka mutumin da ba zai iya shiga mota ba saboda ƙibarsa, sai dai a masa motar ta daban ko a saka shi a bayan akori kura. Eh, saboda zamanin kuma ya zo da lazzatu da shahawatu, san zuciya da jin daɗi wanda yake bawa yanzu yanzu da yake gina jiki. Idan mutum ya wasa, wato sai ga ya zama mai ƙaton timbi, mai ƙaton irin waɗanda an ce Annabi sallama wata rana yana zaune, wani mutum ya wuce mai ƙaton ciki, sai manzo Allah ya ce ina ma a ce mutumin nan ba haka yake ba. To kamar irin wannan ci san ƙiba, a ta jin daɗi, a ta ci ba tunani, wanda yawan cin nan da yawan ƙiban nan, hatta a likitance ma, ilimin likitanci an ce sharri ne. Yawan ƙiba da yawan tara tumbi da kitse a cikin jikin mutum yana buɗe masa ƙofofi na samun wasu cutuka. Ko? Likitoci suna ta faɗa. To zamani ne manzo Allah ya ce zai zo wanda za a ta samu wannan abubuwan.
يلقون الشهادة قبل أن يسألوها.
Suna ba da shaida tun ba a tambaye su ba. Yatasammanuna. Bara muku wani istidradi. Yatasammanuna. Wato mutane suna yin ƙiba ko suna ƙaton timbi ko suna ƙaton ciki, duk wanda ka fasara duk yayi. Ito kalmar tasammana da nake so muku magana akan ta. Asalin tasammana daga samnu ne. As-samnu, man shanu, man shanu. To su Larabawa suna, Allah ya, wato harshen Larabci Allah ya shafa faɗin harshe. Sai su dinga sarrafa kalmomi irin yadda suke so don fitar da waɗansu wato hikimomi na azanci a harshen Larabci. Kun ga yatasammanunan nan, Wato suna ƙiba. Za ka iya ɗaukansa ka yi abubuwa da shi na abin da suke ce masa tauriya. Tauriya masu balaga a cikin ilimin, wato ilimin wato badi'i. Sai ta balaga ta ƙunshi abu uku ne: ilmul bayan, ilmul ma'ani, ilmul badi'i. Waɗannan guda uku su ne suka samar da fannin balaga gaba ɗaya. To shi wannan abin da nake magana a kai, wanda za ku ji wannan ta sammanan nan, za ku yi wato tauriya ce. Yana cikin almuhassinatu alma'anawiyya. Ita tauriya a yan balaga suna kasa ta biyu: akwai almuhassinatul lafziyya, akwai kuma almuhassinatul ma'anawiyya. To wannan muhassina ce ma'anawiyya, a yi wa ma'ana ado, a yi wa ma'ana ado. Akwai inda za ka yi wa lafazin ado, akwai inda za ka yi wa ma'ana ado. To wannan inda aka yi wa ma'ana ado ne. Ta sammana, ka iya cewa mutum ya yi ƙiba, ya yi ƙaton ciki. Ta sammana, ka ce mutum kuma ya ci man shanu ko Blue Band, abin da ake cewa Blue Band ɗin nan. Kuma ga dama ka ce ta sammana ya karɓi ɗariƙar sammaniya. Akwai daga shehunanmu, Shehu Abdul Mahmud Nurar Da'i, sai yake cewa a wani baiti nasa mai hikima: alaman hajji sammani la ziltu annani wa mashwarati lin nasi an yatasammanu. Alaman hajji sammani la ziltu annani wa mashwarati lin nasi an yatasammanu. Yake cewa shi Shehu Nur Da'im ce, ni ban gushe ba, dan sammaniya ne ni, wato ina intisabi zuwa Shehu Sammani, kuma shawara ta a cikin mutane sun wasu an yi tasammanu. To za ka ce su je su sha man shanu? An yi tamassaku bi tariqati sammaniya. Jinasi a tauriya ce ma'anawiya. Wasan mana husan manu, ashe ni man na ɗera sabo a cikin wani bete ne malam Kabara: wasan mana husan manu shehu ɗariƙihi bi kulli talidin sharhuhu mutafarri'u. Wato ainiya da ne malam Kabara. Eh, to irinsa ne. Ilimin ilimi ne na badi'i, na ilimin badi. Now.
عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Allah ya ce mana a cikin Alƙur'ani ko was sama'a banaynaha bi aid, was sama'a banaynaha bi aid ko wa inna la musiuna. Was sama'a banaynaha bi aidin. Allah ya ce sama mun gina ta bi aidin. Ita tauriya wato wani abu ne wanda in aka faɗe shi zai ƙunshi ma'ana biyu. Ma'anar farko wadda za ka fara ɗaukan cewa ita ake nufi akwai ta. To akwai wata ma'ana kuma ta mai nisa wadda ba kowa zai gano ta ba sai mai tunani sosai. To ita ake nufi mai nisa. Wasama'a ba ne na habi aidin. Allah ya ce na gina sama bi aidin. Abinda zai fara zuwa tunaninka sai ka ɗauka aidin jam'u yadin. Allah ya ce na gina sama da hannaye. Saboda mai abin da ya sa zai zo tunaninka wannan shine ai duk gini da me ake yi? Da hannu ake. Idan za a yi ginin ƙasa, za a sa tubalin ƙasa, da me ake ɗora shi? Da hannu. Bulan siminti da me ake yi? Kankare da me ake yi? To Allah ya ce bana na mun gina ta, ya ce bi aida, sai ka ɗauka hannu yake nufi. To ba hannu yake nufi ba. Akwai wata ma'anar mai nisa wadda ba ta hannun ba, to ita yake nufi, shine ƙarfi. Wa sama ba ne na habi aidin, mun gina saboda ƙarfi, mun mata ginin da ta rayu shekara trillions, ba ta tsagewa ba, ba ta tsatsa ba, ba ta fashe ba, da wannan ƙarfin muka yi ta. Shi ne wanda Allah yake nufi shi wa inna la musi'una, mu masu faɗaɗawa ne. Kullum aikin Allah faɗaɗawa yake, faɗaɗawa yake. Yadda in aka nuno maka hoton Kano shekara 60 ko mutum shekara 100 baya, inda wanda yake da hoton birnin Kano shekara 100 baya aka nuna maka, ya za a ganta? Kuma a nuna maka ne yanzu. Mara sai lokacin da yawancin gurin inda ake ta burga da shi ɗin a Dubai, mun san lokacin da wasu wuraren duk sahara ce, amma yau idan ka je sun fi wasu wuraren Turai da kyau. To idan ka ɗauko hoton wannan gurin shekara 40 baya Aka nuna maka shi a yanzu aka ce ba haka yake ba. To kun ga yanda ɗan adam yake ciyar da ƙirarsa gaba, kullum yake faɗaɗa yake faɗaɗawa, haka ma Allah yake. Inda wanda zai a ɗauki mutum, inda zai a kai ka masarautar Ubangiji, ka je ka ga irin abubuwan da suka yi na ban mamakan Ubangiji na shekara 1000, in aka sake mai da kai yau sai ka kamar ba gurin ba ne. Inna la musi'una mutawwirun. Kullun kira tamu ce da ta gaban muke kullun shi. Ga dai dan adam, na ba ku misali iya dan adam, na ba ku misali dan adam. To haka Ubangiji yake. To duk wannan tauriya ce. Na amin.
وعن ابن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yadda, shi kuma ya samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
لن تزول قدم شاهد الزور حتى يوجب الله له النار.
Wanda yake mai shaidar zir, ɗabi'arsa kenan, halinsa kenan, ba zai gushe ba yana kan wannan wato dun duniya ta shaidar zir har sai ta kai shi zuwa wata jahannama, muddin bai tuba ya bari ba.
رواه ابن ماجه.
Imam Ibn Majah ne rawaito wannan.
نسأل الله التوفيق لما يحب ويرضى.
Muna roƙon Allah ya datar da mu zuwa abin da yake so kuma yake yarda da shi. Amin.
والله أعلم.
Allahu a'lam.
الفصل الخامس في الاجتهاد.
Shi ko wannan fasali na biyar zai mana bayani kan ijtihadi. Ijtihadi wato kashi biyu ne: akwai ijtihadi muqayyadi, akwai ijtihadi mutlaqi. Ijtihadi mutlaqi shine wato na ƙololuwar wanda wato manyan magabatan namu suka same shi, irin su Imam Malik, irin su al-Imam Shafi'i, irin su al-Imam Abu Hanifa, irin su al-Imam Ibn Hanbali. Ijtihadi mutlaqi. Akwai kuma ijtihadi muqayyadi. Yanzu akwai Imam Malik ina da almajirai wanda dukkaninsu mujtahidai ne, amma suna a ƙarƙashin rigarsa kuma. Mai ce ne mujtahidi muqayyadi. Irin su Ibn Rushd ɗin nan duk gasan zaka yana yawan kawo su. Zaka yi akwai wanda sun kai in Imamu Malik din ya faɗa su ma suna faɗa, amma duk almajiransa ne, mujtahidai ne su ma, amma nasu ijtihadin bai kai nasa ba. Amma lam yajid ma'an wala mutayammaman fa arba'atul aqwali yukayna madhhaba yusalli wa yaqdi aksu ma qala malikun wa asbagu yaqdi wal ada'u al ashaba. Ko da dare mai sauka ana tafiya, mai sauka a gida, eh irin wannan abubuwan hadisai sun ma kai musu irin wannan sanin. Ka san nasi, ka san mansuhi, ka san hukunce hukunce da dirgimar rigimar da suke sun su, ka san su. Sannan ya zama ijma'u salafi, duk abin da salaf suka ijma'i a kai ka san shi, da abin da suka rabu a kai ka san shi. Ilimin lugha na larabci, ka zama teku a larabci, duk ta inda ka shiga za ka fita. Yana shi shirin ijtihadi. Ka san kiyasi. Kiyasi shine wato yadda za ka gwada abu da abu, ka dinga fito da hukunce-hukunce daga Alkur'ani, daga hadisai, ka gwada kaza da kaza, ka fito da kaza, tana ake samun istinbadi. To duk irin wayannan abubuwan ba za ka zama ce da ba sai ka san su. Na.
قال الله تعالى:
Allah maɗaukin sarki ya ce:
وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين.
Ambaci labarin Annabi Dawudu da Annabi Sulaimanu sallallahu alaihi wa sallama lokacin da suke hukunci akan hatsin waɗansu mutane wanda tumakin mutane suka shiga suka yi ta'adi a ciki. Wa kunna li hukumihim shahidina. Allah ya ce mun kasance mahalarta, muna ganin hukuncin da Annabi Sulaimanu yayi, muna kuma ganin hukuncin da ɗansa, wato mahaifinsa Annabi Dawudu yayi.
ففهمناها سليمان
Sai muka fahimtar da Annabi Sulaiman yadda hukuncin yake, kuma kowanne daga cikinsu mun sanar da mun ba shi hukunci In ba shi ilimi shine annabci.
عن عمرو بن العاص رضي الله عنه عن
Shi wannan wato ishara ce kan wani abu da ya faru. Annabi Dawudu alayhi salatu wassalam shi ne mahaifin Annabi Suleimanu, kuma Annabi Dawud yana da 'ya'ya da yawa, amma wanda Allah ya yarda ya zama shine halifarsa, magajinsa a cikin annabci da sarauta, shine Annabi Suleimanu. Saboda haka sai aka sami dabbobin waɗansu makiyaya suka zo suna kiwo, sai suka faɗa gonar wani mutum. Suka faɗa wannan gona, sai suka cinye masa irinsa da abin amfaninsa. Da suka cinye, shikenan shi mai gona da aka yi mai ta'adi sai ya zo kai ƙara gurin Annabi Dawud alayhi salatu wasalam, shi ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Annabi Dawud ya tabbata, ya yi bincike, ya tabbatar an yi haka. Shikenan sai ya ce to da wanda aka yi wannan mai gona wanda aka yi wannan ta'adi, sai ya ce je tattara wayannan tumakin gaba ɗaya sun zama nasa, ya kame su gaba ɗaya sun zama mallakinsa. Kun ji wannan hukuncin? To shikenan wanda aka yi masa wannan hukunci, shi kuma mai dabbobi ya gama jin wannan hukunci na uba, ya fito waje sai ya tadda ɗa Annabi Suleiman alayhi salatu wasalam, sai ce kaji kaji hukuncin da abin da ya faru tsakanina da wani, kuma ga hukuncin da aka yi mana. Sai ce a to ni ina da wata fahimtar a wannan hukuncin. Kuna ji? Ɗan sai ya gyara a cikin hukuncin da mahaifinsa yi. Sai ce ni abin da nake gani, kai mai gona da aka yi maka wannan ta'adi, ka je ka riƙe waɗannan tumaki, ka yi amfani da fatar su, ka yi amfani da nonansu, ka je ka sake wata shukar har sai shukar ka ta koma ta zama irin daidai yadda take sanda aka sare maka ita, sannan sai ka mayo da mai wannan tumaki tumakinsa. Shi ne abin da na ce a yi kenan, hukuncin da zan yi kenan. Shi kenan sai suka koma a ga Annabi Dawudu, ga shi kuma hukuncin da kai, ga kuma ɗanka kuma ya ce shi kuma ga nasa hukuncin. To shi ne fafa Hamna Suleiman. Allah subhanahu wa ta'ala ke da amma akan gaskiya yake, sai yake mutawa mahaifin cewa wannan hukuncin ɗan nasa shi ya fi daidai, kuma shi kuma sai ya karɓa, ce to na yarda da wannan hukuncin. Kun da ake yin ɗa ake hukunci, wato uba ya hukunci kuma a je a ɗaga ƙara a kai wa ɗa, ɗan ya warware hukunci ya nasa hukuncin kuma ya zama karɓaɓɓe ne. To wannan an kawo mana wannan kisa saboda mu ga matsayin ijtihadi, yanda ake ijtihadi. Annabi Dawudu ijtihadi yayi wannan hukuncin. Annabi Sulaiman shi ma nasu ijtihadin yayi wannan hukuncin. Saboda haka shi ku ijtihadi, in dai ka ijtihadi to ba za ka taɓe ba. Wanda ya ijtihadi ya zama ya dace da abin da yake ne daidai, ina da lada biyu. Man ijtahada fa asaba falahu ajrani, kuma man ijtahada fa hada falahu ajrun wahid. Idan ka ijtihadi ka samu daidai, ka samu dacewa, kana da lada biyu. In ka ijtihadi kuma kuskure, to kana da lada ɗaya. An fahimta ko? Eh, to shine shahidin da aka mana wajen isar akanta.
عن عمرو بن العاص رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Eh, an samu daga gare shi ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
إذا حكم الحاكم فاجتهد فأصاب فله أجران.
Eh, kuma a nan kun ga mun fahimci dangane da ilimin larabci a wannan aya ta baya, wa kunna fafahamna Sulaimana wa kullum atina hukman wa ilman. Wa kunna li hukmihim shahidina, wa kunna li hukmihim shahidina. An samu cewa idan mutum biyu suka yi hukunci, in ka ga dama za ka ce mutane da yawa suka yi. Eh, ai kun ga siyaƙin ayar mai Allah yake cewa da mu, wa Dawud da Sulaiman idh yakmani fil harsi idh nafashat fihi ganamul qaumi wa kunna li hukmihim. Ai shahidin mutum biyu ne suka faro maganar. Me ya kamata ya zama? Wa kunna li hukmihim ma shahidina. Allah sai bai ce hima ba, sai ce li hukmihim. Ashe kana da dama a larabci in ka ɗauko siga da cewa mutum biyu sun yi, ka juya ka ce mutum da yawa ne, kamar da zamirin jami'i kansa a kowane damar.
Kun ga irin shi ake cewa istinbadi, abinda muke magana akai. Ka karanta aya sai ka ciro wani abu, sai ka fahimto wani abu ko daga aya ko daga hadisi. Na'am.
قال إذا حكم الحاكم فاجتهد فأصاب فله أجران.
Ya ce idan mai hukunci ya yi ijtihadi, ya hukunci kuma ya dace, to yana da lada biyu: ladan ƙoƙarin hukuncin da ya yi da kuma ladan dacewar da ya yi.
وإذا حكم فاجتهد فأخطأ فله أجر.
Idan kuwa ya yi hukuncin nan, wato ijtihadi, amma sai ya kuskure a hukuncin, to yana da lada ɗaya.
رواه الخمسة.
Marwayatan biyar suka rawaito.
ولما بعث النبي صلى الله عليه وسلم معاذا إلى اليمن قال له:
Sanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aiki Mu'azu dan Jabalu, Allah ya ƙara masa yadda, ya aike shi zuwa Yaman, sai tambaye shi, ce masa:
كيف تقضي؟
To Mu'azu, na naɗa ka alƙali, na aike ka Yaman, in ka jiya za ka yi hukuncin? Manzo Allah ke mai tambaya. Kaga anan ma ka samu idan wanda ka tarbiyance shi, ka nuna masa irin yadda ya kamata ya yi abu, to in ka ce da shi je abin nan, kana da dama ka ɗan jarraba shi, ka yi masa jarrabawa. Ya abu kaza, abu kaza, an ka je ya za ka yi, don ka ji cewa zai iya wannan abu ko ba zai iya ba, ya gane karatun naka ko bai gane karatun ba.
قال أقضي بما في كتاب الله.
Manzo Allah ya tambayi Sayyidina Mu'az, in ka je ya za ka yi hukunci? Ce ya Rasulullahi, zan hukunci da abin da ke cikin Alƙur'ani.
قال فإن لم يكن في كتاب الله؟
Ice idan kuma abin da za ka yi hukuncin nan da shi ka laluba ba ka same shi cikin Alƙur'ani ba sarahatan fa?
قال بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
To zan dawo in laluba sai in samo shi a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
قال فإن لم يكن في سنة رسول الله صلى الله
In kuma baka samu a cikin hadisin ba fa?
قال أجتهد برأيي.
Sai in ijtihadi da ra'ayina. Dan me? Dan ku in dai ka san kitabun lahi, in ka san sunnan manzon Allah din alaihi salatu wasalam, to a nan ra'ayin naka zai lalubo, zai kamo wani abu daga kitabu ko daga sunna din. Sanin kitabun naka, in dai ka san shi, ka san sunnar, to a nan Allah zai buɗa maka yadda za ka yi, a nan za ka samu dama za ka yi naka ijtihadin kuma.
قال الحمد لله الذي وفق رسول رسول الله
Sallallahu alaihi wasallam. Wanda alhamdulillah, ina cikin farin ciki, na gode wa Allah da ya datar da dan aiken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa abin da Allah yake so. Kaga kenan manzon Allah sallama ya yarda ai amfani da nassin Alqur'ani, ai amfani da hadisi, ai amfani da ijtihadi. Abin da karatu yake gaya mana kenan. Ina masu cewa ajiye hadisai, a rabu da hadisi a kama Alqur'ani? Eh, so ga manzo Allah yana tabbatar mana da hukunci da Alqur'anin, da hukunci da hadisai, da hukunci da ijtihadi. Gashi Alqur'ani ba tare da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu ba, ba zai fahimtu ba. Babu yadda zaka yi da shi, ba yadda zaka yi da shi. Eh, duk mun yi wannan bayanin a baya, ko koma karatukan da muka yi a baya. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
رواه الترمذي وأبو داود.
Al-Imam Tirmidhi da Imam Abu Dawud su ne suka rawaito shi.
وقالت أم سلمة رضي الله عنها.
Magana kuma magana cewa wannan hadisi sahihi ne, wannan da'ifi ne, wannan hadisi ne wato mardudi hadisi, duk waɗannan abubuwan wannan tani wannan babin an yi shi an wuce. Gani an gama da wannan magana. Ba ka da wani abu da za ka iya ƙarowa ka ce gashi ka zo da wani sabon abu. Tuni an tauna wannan ayar, an daddage ta, an wuce. Ba ka da komai, ba wanda ke da wani abu yanzu akan wannan abu. Tuni mazaje sun dandake wannan sun wuce. An gama wannan maganar. In ka sani ka sani, in baka sani ba ka sani ba. Tafi makaranta. Amin. Na'am.
وقالت أم سلمة رضي الله عنها.
Sai da Ummu Salama, Allah ya kara mata yadda, ta ce:
أتى النبي صلى
Waɗansu mazaje biyu sun zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna jayayya akan wani abin gado nasu su biyu.
ليس لهما بينة إلا دعواهما.
Wanda kowannensu a ciki ba shi da hujja sai dai da'awa. Wannan ya ce nasa ne, wannan ma ya ce nasa ne. Kai kawo shaida, babu. Kai ma kawo shaida, babu.
وقال النبي صلى الله عليه وسلم:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa:
من قضيت له من حق أخيه بشيء فلا يأخذه.
Duk wanda na yi masa hukunci na yanko haƙƙin wani ɗan uwansa na bashi, to kai kuskure ya karɓa. Ya san ba nasa ba ne, kada ya karɓa.
فإنما أقطع له قطعة من النار.
Manzo Allah ya ce dan idan ka kuskura ka zo kai min zaƙin baki, ni kuma yanayi na bashariya ya ɗauke ni da irin abin da ya kamata na zahirin abin da shari'a take aiki da shi na hukunci da zahiri, ya zama na ɗauko haƙƙin da ba naka ba, kai ka san ba naka ba ne, ka sa ya ɗauko wani baka kuma ka karɓa, me sakamakon wannan?
فإنما أقطع له قطعة من النار.
To wani yanki na wuta ne yanko na bashi. In ya karɓa, ya karɓi yankin wuta. In zai ci, ya je ya ci. In ya ci, ya ci wutar jahannama, ya ci wutar balbal.
فبكى الرجلان.
Mutanen nan guda biyu suka fashe da kuka. Sana jin wannan suka fashe manzon Allah da kuka.
وقال كل واحد منهما حقي لك.
Kowanne daga cikinsu
وقال كل واحد منهما حقي لك.
Kowanne daga cikinsu ce haƙiƙa. Sai kowanne ɗan wasu ya ce ni haƙƙin nan nawa na ban maka. Wannan ya ce ni na ban maka, shi ma ce ni ma na ban maka. Duk suka kauce. Suna jin wannan kalmar daga manzon Allah sallama da mai gaskiyar, dan dole a cikinsu a samu mai gaskiya, a samu mara gaskiya. To da mai gaskiyar da mara gaskiyar da suka ji wannan, sai kowanne ya ce dan wasa na ban maka, je ka riƙe, na ban maka, hada hada hada. Aka rasa wanda zai ɗauka.
وقال لهما النبي صلى الله عليه وسلم:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da su:
أما إذا فعلتما ما فعلتما فاقتسما.
Na ce to shikenan, tunda kun yi haka, kun ji tsoron Allah, wannan abin da na faɗa muku na wa'azi ya shige ku, shikenan ne muku hukunci cewa ku je ku raba biyu, kowa ya ɗauki rabi. Kuma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Idan kuɗin nan miliyan 2 ne, to ku je kai ka ɗauki ɗaya, kai ma ka ɗau ɗaya. Shikenan manzo Allah ya kashe.
وتوقيا الحق ثم استهما ثم تحالا.
Suka kardaranci gaskiya, sannan kuma wato suka yi ƙuri'a, sannan kuma wato suka halatta abin da ya samu gare su. To wannan shi ma fiƙihun wannan hadisi shine in an samu ƙadiyya irin wannan, abu ɗaya mutum biyu suke da'awarsa, kowanne ba shi da shaida, to shi kenan daga cikin irin hukuncin da ya halatta iya yi, a iya raba musu wannan abin a tsaka, wannan ya ɗau rabi, wannan ya ɗauki rabi.
وفي رواية: إنما أقضي بينكما برأيي فيما لم ينزل علي فيه.
A wata riwaya: Sallallahu alaihi wasallam ya ce ni idan kun zo mun da wato qadiyya, kun zo mun da magana ku, in ne muku hukunci ne da fahimta ta a abin da ba a saukan mun da wahayi a kansa ba. In wahayi ya sauka, to ni ma ajiye fahimta ta nake. Sai in aiki da abin da wahayi ya ce da ni.
رواه أبو داود.
Al-Imam Abu Dawud ya rawaito wannan.
عن أبي موسى رضي الله عنه.
Daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda.
أن رجلين ادعيا بعيرا أو دابة إلى النبي صلى الله عليه
Shi lallai mutum biyu sun yi da'awar wani raƙumi ko kuma ta dabba, kowa ice tasa ce, wannan ya ce nasa ne, wannan ma ya ce nasa ne.
ليست لواحد منهما بينة.
Kuma ya zama kowannensu ba wanda yake da shaida akan wannan.
فجعله النبي صلى الله عليه وسلم بينهما.
Saboda haka a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai hukunci da cewa ya raba musu wannan abin tsakaninsu, ya raba musu shi a tsaka, kowa ya samu abin da ya samu. Alhamdulillah. Alhamdulillah.